Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 49. Bashir ya ce, ka san wasu mutanen idan sun shiga mota sai su dinga amai don warin fetur. Da ƙyar na ga mun kawo garin, kaina yana ruɗe sai ciwon kai da ke damuna a lokacin sosai. Gida ne irin ginin ƙauye na haƙi da itatuwan da ke ba su inuwa manya-manya a ƙofar gidan. Suka tambaya kamar yadda aka faɗa masu. Wani yaro ya shiga ya masu iso, aka ce a shigo daga zauren. Maji ce ta fara shiga cewa mutumin bayanin kuma ya ce to a shigo babu komai, dama irin matsalar nan sai an yi wa mai shi dabara. Dattijo ne fari dogo da shi, bai da jiki sosai sai dai yana da farin gemu. Ba mu shiga ba, muna zaune a bayan mota, sai Bashir da ke ta gaba sosai bai shiga ba har sun shiga Sadauki ya fito ya mishi hannu da ya biyo su mana. Suna zaune aka gaisa, yake tambayar shi yaya jama'a, ya aka yi, ya aiki, ya amsa tare da bin zauren da kallon irin littafan da ke tare a cikin zauren da ido. Malam, ga yaron kamar yadda ka yi umarnin na kawo maka shi. Ya ce na gan shi Hajiya. Hannu ya miƙa wa Sadauki inda shi ma ya miƙa mai, a zaton shi gaisawa za su yi, sai ya ji ya riƙe hannun nashi, idanuwan shi ya lumshe yana faɗin ikon Allah. Can ya ce Allah mai iko, ai da sun barka da sun sha alheri fiye da tsammanin su. Sai sake hannun Sadauki yana girgiza kai ya ce mutane ba su da imani, yanzu duniya ta yi nisa wallahi. A gida akwai matsala sosai Hajiya, haka ma a waje akwai shi, sai dai ita matsalar ta waje ba wani matsala ba ne akan harkar samun shi ne. Nan ya shiga nan ya ɗago kai ya ce wa Sadauki, kana iya gane wani baƙin mutum daga cikin ku mai ɗan saje a fuska, sai dai ma na ga kamar ba musulmi ba ne. Ya ce akwai ranar da ya baka wani abu a cikin leda fari kai kaɗai bai ba kowa ba. Sai dai an yi sa'a kana zuwa gida ka manta baka ci ba, sai bayan kwana biyu ka ga ledar ka buɗe, amma sai ka ga abin ya zama baƙi. Shiru yayi yana son ya tuno wannan ranar, sai zuwa can ya nisa ya ce an yi haka malam, amma Daniel ne abokin wasana ne, sai dai inyamuri ne shi ba musulmi ba ne. Ya ce na gani ai. Ya ce Allah ya kare ka, da ka ciyar da wannan abin ya koma baƙi da haka jikinka zai koma. A yi maganin duniyan nan sai dai Allah gaskiya. Ya ce amma idan baka yarda ba, abin da zan baka yanzu idan ka gwada zaka gani insha Allahu. Ba yin mu ba ne da yardar Ubangiji ba zai yarda ko hannu ya ƙara haɗawa da kai ba. Burin shi shine saboda kai ne bai ɗaga ba ka kai mashi ko ina, dan yana ganin kai ne ka tare mashi wuri. Ikon Allah, in ji Maji ta ce ko ina da matsala dai. Malam ya ce yanzu muna a lokacin ne, ai yanzu duniya ba a yi mata hawan ƙawara, sai da shiri ake shigarta, don mutum yana barci ana mashi nasari ne. Bashir ya ce ka ji abin da nake faɗa maka kullum, amma kai baka ganewa ne shi yasa. Shi dai nisawa kawai yayi, hankalin shi na gurin tunanin Daniel kawai, ya san bai ƙaunar shi tun farkon haɗuwarsu suka fara samun sa matsala, amma daga baya sai ya daina tsanar shi. Ya ce Hajiya, sai zancen gidanku, gaskiya ba zan ɓoye maki ba, akwai matsala sosai a gidan. Nan ya fara ba su bayani tiryan tiryan, amma bai faɗa musu sunayen masu wannan aikin ba kamar yadda yi wa Gwaggo bayani a baya, dama kuma shirin da suke a yanzu. Har kan yaranta mata da aka asirce mata su akan su yi ta zama, ko kare bai ƙaunar su balle mutum. Nan kan ran Sadauki ya yi matuƙar ɓaci, cikin takaici cikin ɓacin rai yake faɗin wai mai Maji muka yi wa wa'annan mutanen ne haka a duniya? Kafin ta magana malamin ya ce hasada ne kawai, don sun san ko kai waye shi yasa shi ya kawo haka kawai. Maji ta ce yaran suna nan na zo da su ai. Ya ce na sani don na gansu su uku ko, sai dai ɗayar ba taki ba ce, Allah ɗaya ne ya kawo miki ita cikin hikima irin na Ubangiji, wanda duk abin da kaga ya tsara ba a banza yake tsara shi ba. Zamanta gare ki alheri ne sosai, ko da yake ba ma sai na faɗa miki ba, ai ke ma kin sani. Sai dai za ta yi aure, amma dai auren yanzu gaskiya sai Allah, dan ban ga yiwuwar shi a halin yanzu ba. Malam, daga gurin mijin ne ko kuwa? Ya ce Allahu a'lamu, sai gaibu sai lillahi gaskiya.
Cikin ran Sadauki ya ce, ai dama na san wannan mutumin yaudarar ta ne zai yi. Sai ya ji malamin na faɗin, amma akwai abin da zan ba kowansu, insha Allahu komai zai warware da yardar Allah. Sauran ma insha Allahu mazajensu za su fito ba da daɗewa ba ai. Nan dai ya ba Yaya Sadauki abubuwan da suka dace tare da ƙara jaddada mai yadda zai yi amfani da su. Sai ya ce a ce mu shigo idan mun fito. Sadauki ya shigo shi kaɗai, sai uwar shi, akwai maganar da zai yi da su wanda sirri ne. Nan dai ya mana duk abin da ya dace da kowanmu, muka fito da 'yan ledojin ƙullin maganin da ya ba mu daga zauren. Ni a lokacin duk a galabaice ma nake, don ni ban san wai ina da matsala ba, su dai ne na ɗauka masu matsala kawai. Muna fita suka yi magana ta sirri sosai da mama ta faɗa mishi damuwarta, ya kuma alƙawarin taimaka mata. Sadauki ya shigo ya zauna, mutumin ya kalle shi ya ce, kai babban mutum ne, wata rana za ka tuna da magana na matsalan ka ɗaya ne, shine wannan shaye-shayen da kake yi. Duk da na ga abin da sauƙi yanzu sosai a kanka, don abin ya rage maka fiye da baya can. Ya ce sai kuma ka ƙara da haƙuri, don koyaushe biyayya na iyaye yana kai mutum ga alkhairi. Ya mishi nasiha sosai akan duniya tare da ƙara mai wasu 'yan abubuwa irin nasu, inda ya ce ya tabbatar kafin ya tafi gurin neman shi ya yi abin da ya bashi ɗin. Kuɗi masu yawa ya ba mutumin, sai ya yi dariya ya ce, ba haka nake ba, ni 500 kawai za ku bani, ko shi kada ku ce na ƙi karɓa ne, da ban karɓa ba wallahi. Sun yi mamaki sosai. Muka kama hanya sai Sokoto. Ko da za mu dawo na ta kakarin amai, sai dai da yake cikina ba komai sai kumfa kawai nake zubowa. Bashar da su mama suna ta faman yi min sannu, amma shi ko kallo ban ishe shi ba. Da la'asar muka iso gida, tun lokacin kowa ya fara abin da aka bashi yayi daga gurin bawan Allah nan. Don har Bashar sai da ya anso nashi shi ma, don mutumin shi da kanshi ya bashi taimakon. Tun dawowar mu ni kan ina dunƙule saman dogon kujera, har da barcin wahala sai da na yi. Anty Maryam ce ta ɗauko min Lipton da lemon tsami na ɗan sha, shine na ɗan ji dama sosai. Ya shigo falon ya yi wanka ya sauya kayan jikin shi, a lokacin ya sa wando da riga na maza mai dogon hannu. Gani a kwance na dunƙule ya sa ya ɗan tsira min ido, sai ya ji na bashi tausayi sosai. Ya ce, ke me ke damun ki ne yanzu kuma? A sanye na ce cikin ɓata fuska, kaina ke min ciwo. Bari in fita sai a sayo miki magani ki sha. Na ce na gode. Wannan godiyar da nakan yi mai idan ya min alheri yakan ji matuƙar daɗi a ranshi, don shi mutum ne mai son ya ji ana godiya gare shi. Sosai ya mayar da hankalin shi ga maganin shi da mutumin ya bashi, don ya yi matuƙar yarda da zancen mutumin ba. Ba don komai ba rashin amsar kuɗinsu da mutumin bai yi ba. Ya dawo ya sayo min magani har da na amai da kuma drinks mai sanyi na kwali. Ina kwance na dunƙule saman kujera, suna kallo ni kuma ga ni kwance a dunƙule, sai dai ba barci nake ba, ido na biyu. Muryar shi na ji yana tambayar su, ita wannan barcin take har yanzu ne ko jikin ne ke damunta? Maryam ta ce ta ce kanta kawai ke ciwo yanzu. Ya ce ke tashi ga magani ki sha ko zai lafa maki. A hankali na miƙe zaune daga kwancen da nake, sai dai still ina dunƙule, ga hijab ga kuma blanket da na yafa a jikina. Na karɓa ba tare da ɓare maganin ba na kai bakina, sai da na ɗago kaina na ga ya tsira min ido, ashe ni yake kallo daga inda yake zaune. Da sauri na dukar da kaina ƙasa, ban tsaya shan maganin ba, ban tsaya shan drinks ɗin ba. Yake cewa, ba za ki sha juice ɗin ba ne? Na ce a'a, ban iya sha yanzu. Sai na kai kwance daga inda nake. Daga inda na tashi ya miƙe zai bar falon yana cewa, idan bai bari ba sai a kai ki asibiti kenan. Ya fice daga ɗakin, na lumshe idanuwa na tare da komawa barci a lokaci guda. Sadauki bai koma ba sai da ya duk yadda malamin da ya umarce shi da yi a baya, ya kama hanya ya tafi. An mana e-passport na tafiya tare da duk wani clearance ɗin da ya dace a yi wa masu tafiya. Na kira Kabir na yi mishi albishir kamar yadda ya dace na faɗa mai don ya sani, sai na fahimci bai yi farin ciki ba da hakan. Take na ji raina ya ɓaci, na ce, amma ka bani mamaki yayana.
Da za ka ji alheri haka ya same ni ka kasa taya ni farin ciki. Ya ce, amma gaskiya Fatima ban iya munafunci ba, don haka idan na ce maki na yi farin ciki to na munafunce ki gaskiya. Cikin mamaki na ce, ya Kabir, lafiya kake kuwa? Ya ce, lafiya ta ƙalau Fatima, wanda dai ya kai ki Saudiya ne ban yi na'am da shi ba gaskiya. Kana nufin wai yaya Sadauki kenan? Ya ce, shi nake nufi Fatima. Ya faɗi a taƙaice kawai ba shakka komai. Ya ce, ina matuƙar kishin zamanki da yaron nan gida guda Fatima. A duk lokacin da na tuna cewa a guri ɗaya kuke sai na ji ban ji daɗi ba wallahi, dan ni mutum ne mai matuƙar kishin iyalin shi sosai. Ina ƙoƙarin ganin matata bata mu'amala da wasu maza ko da 'yan uwanta ne ko nawa. Na ce, amma dai ka san ni ba watsatsa ba ce haka, shi ma wanda ka ce baka ƙauna ɗin ba ɗan iska ba ne haka. No Fatima, baki fahimci magana na ba ne, don haka mu bar zancen haka nan. Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya, ba shi kenan ba. Na yi fushi na kashe wayar, ba yadda na saba yi mashi shagwaɓa ba idan zan kashe wayar. Ni kaɗai maganar ta yi ta cin raina a rai har na gaji na sake dan kaina. Na yi fushi da Yaya Kabir, da ƙyar ya shawo kaina muka shirya da shi, yana ta kame kamewar shi ba wai abu yake nufi ba, wani abu yake nufi ba. Hankalin shi bai kwanta ba ne don kada Yaya Sadauki ya ƙwace mashi ni ya hana ya aure da a ce 'yar gida gida za a yi. Jin maganar na yi cikin haushi da takaici, don me zai haɗa ni da Yaya Sadauki, mutumin da yake a matsayin yayana yake a gare ni. Nan na nuna mishi ban ji daɗin yadda yake min ba, a matsayin yaya fa Sadauki yake gare ni, amma shi ne zai ce wai Sadauki na iya ƙwace ni daga gare shi kuma ya aure ni. Wannan maganar ta yi min zafi, ya dai bani haƙuri aka zauna lafiya. Mun sha magana gurin mutanen gidanmu da ma wasu 'yan sa ido a kan zancen tafiyarmu. Mun isa ƙasa mai tsarki, saukar asuba muka yi a garin kafin a gama mana screening har an yi kiran sallar asuba ko wasu motoci muka samu suna jiran mu suka kwashe mu sai masaukin mu a cikin garin Madina. Ba mu ɗauki tsawon lokaci ba muka fita zuwa masallaci don mu yi sallah da ziyara kamar yadda ya zo ga sunna. Ibada muke sosai, ba kama hannun yaro daga mu har uwarmu da yayanmu sai Yaya Bashar da muka zo da shi. Aiki tuƙuru, komai ba mu da matsalar shi. Sai mura da ya kama mu kawai a garin don sanyin AC da ruwan sanyi da ya mana yawa. Ya yake sayo mana duk wani abin da za mu buƙata, sai ya tambaye mu komai za mu ci. Daga haka har ya gane favorite abincin da kowanmu yake so. Kwanan mu 9 a na 10 muka kama hanya sai garin Makka. Nan ma mun samu an yi mana masauki inda za mu sauka. Ba mu kwana ba sai da muka je muka yi ɗawafi, a can muka kwana sai safe muka dawo masaukinmu. Barcin gajiya muka yi bayan mun yi wanka muka kwanta. Mun tashi mun samu har mama ta farka tana zaune tana waya a gida. Zaune muke a falon daga ni sai ita su Amira ana can an baje ana barci a cikin AC. Bashar da Yaya Sadauki ne suka shigo ɗauke da abincin rana da za mu ci. Ganin da suka yi min zaune a ƙasa gab da ƙafar mama nake zaune kamar wacce za ta koma ciki. Fatima, ke har kin farka kenan? Baki gajiya dai? Mama ta karɓe da cewa, ai kai dai Bashar, wannan yarinya har mamaki take bani, ƙarama da ita. Amma yawan ibadarta kamar wata babbar mace can wallahi. Daga inda yake zama idon shi na a kaina yake cewa, addu'a take yi wa mijinta ƙila ko kuma mamanta. Ai na gode Allah da ya ban ɗiya Fatima mai ibada ga sanin ya kamata a tare da ita koyaushe. Kai baji, kina dai fasawa wannan 'yar ƙauyen taki kai, ko da yake yanzu na ga ta fara wayewa ai, don ina Allah Allah kada ta yi mana ƙauyancinta ta bayar da mu a cikin mutane mu ji kunya. Na ce cikin ɗan jin nauyi da kunya, kai haba yaya, wai kai kullum dai a baƙauya nake idon ka ne? Ƙyale shi Fatima, ba abin da zai gwada maki yanzu na wayewa, jirgi ne dai kin hau shi don kin gama sanin komai. Kai mama, don Allah bari kada ta ɗauka ko jirgi shine ƙarshen ƙauyanci a duniya. Kada fa ka zo matar da tafi Fatima zama 'yar ƙauye mu ga tsiya. Kada ka zaɓo matar da tafi Fatima zama 'yar ƙauye mu ga tsiya wallahi, dan dai yanzu ka san Fatima ko kai sai ka yi da gaske za ka gwada mata wayewa. Aiko cikin aure ya ce, don Allah man ka bari, ka fa san A ƙasa mai tsarki muke, kada 'yan ame su karɓa muna. Nan suka dinga mishi sheri suna ta dariya. Ya ce, aiko da na karkarya 'yar ƙauyen banza da duka. Dariya ni ma na kama, na ce, ni yanzu yayi idan al'amarinka ne ba na jin haushi balle na yi kuka akan zancenka. Da can baya ne da ban san halinka ba nake kuka, yanzu ko kin waye ko? Ya tambaya cikin son jin amsa ta daga bakina, amma sai na yi shiru don maji ta ce na ƙyale shi, duk abin da zai faɗi na dai fi shi ne yasa yake jin haushi na kawai. Masu sauraro, ba ɗa kashi na gaba.